من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446. Jiya a cikin karatun mun kare suratu Muhammad. Yau insha Allah za mu fara farkon suratul Fath. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Suratul Fath sura ce madaniya, tana da ayoyi 29, ta sauko bayan manzo sallallahu ya hijira. Kuma suran mafi yawan abin da take bayani shine qadiyya na sulhu Hudaybiyya da kuma wani ɓangare na abin da ya shafi Fathu Makka. Insha Allah za mu ji dabaruwa da aka yi har ya kai ga wannan sulhu ne da kuma abin da ya wakana a wannan lokaci ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zame mana jagora wajen karanta daidai da kuma bayyana daidai da kuma fahimtar daidai. Allah madaukakin sarki a farkon aya, a farkon suran ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Lallai mu mun maka buɗi, buɗe kuma mabayyani. Al-fathu a nan malamai suka ce shine fathu Makka. Amma a lokacin da ake magana inna fatahna laka fathan, lokacin ba a yi wannan buɗin ba, ba a yi fathu Makka ba. Amma Allah ya kawo shi da sigar an riga an yi saboda tabbatar da cewa za a yi. Wannan kuma yana daga cikin tsari na Allah, in zai ba da labari, labarin abun da yake tabbacecce sai ya nuna cewa ya zo da ainihin sigar ma an riga an yi. Mun fahimta? Kuma haka Annabi sallallahu alaihi cikin hadisi wani lokaci yana kawo irin wannan siga ne. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala kamar yana wa Annabi ishara ne, haƙiƙa za a yi bashi dama ya buɗe Makka, ya karɓi Makka daga hannun kafirai, ya koma ƙarƙashin ikon musulmai. Allah ya ce mun yi hakan ne liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, saboda Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhara, da kuma abin da ya jinkirta daga wannan zunubi ne. Abin tambaya, Annabi yana aikata zunubi? Annabi masumi ne da kamar yadda sauran annabawa masumai. Na ce mutum masumi kuma shine mutumin da baya aikata zunubi. To wani zunubi ne Allah yake magana a nan ya ce saboda ya gafarta maka abin da ya gabata da abin da ya jinkirta? Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin hususiyya ɗinsa, mun fahimci wannan, daga cikin hususiyansa abin da yake sunna a wajen mu shi wajibi ne. Idan ga ayyuka guda biyu, wannan shi yafi daraja akan ɗaya, to idan Annabi ya zaɓi wanda yake da daraja ya bar wanda ya fi daraja, to ya aikata kuskure. Irin wannan kurakure ƙananan nan shine ayan take magana. Irin barin wasu aulawiyat da Annabi sallallahu yake iya bari, wannan shine Allah ya tattara yake cewa Allah ya gafarta masa abin da ya gabata da ma zuwa gaba abin da zai aikata. To ba komai ko ba komai ayan Tana bayyana cewa Allah subhanahu ta'ala ya riga ya wanke manzon Allah kenan, ya kore wa manzon Allah zunubi. Manzon Allah bai da zunubi. Mun fahimta? In ma wani yana tunani yana da zunubi, to Allah ya ce ya gafarta. Mun fahimta? Saboda haka wanda suke ganin cewa manzon Allah ya yi rashin adalci a wasu abubuwa kamar yadda mutane suke gani, to Allah ya ce ya gafarta. Yanda irin zargi da 'yan Shi'a suke wa manzon Allah ta wani ɓangarorin nan, Allah ya ce ya gafarta. Saboda haka ko ta ina ka kullo wa manzon Allah, wankekke ne tas a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimci bayani? To amma ganin hakan kuma, duk da haka manzon Allah bai shagalce ba, ya kwanta ya ji yana moriyan wannan gafara din. A'a, sai ya ci gaba kuma da ibada. Don wani lokaci manzon sallallahu yana nafilan dare, yana qiyamul laili har kafafuwansa suka rinka kumbura. Matarsa Aisha radiyallahu anha take cewa, ya Rasulullah, to me yasa kake wahalar da kanka? Baicin Allah ya riga ya gafarta maka abin da ya gabata na laifin zunubanka da kuma abin da ma zai zo nan gaba Allah ya gafarta. Sai manzon Allah yake ce mata, ya Aisha, to in Allah ya yi min hakan, ni ba zan kasance bawa mai godiya ba? Ba zan gode ma Allah ba? Saboda haka duk da Allah ya yi min haka, saboda haka sai in gode ma Allah. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi ya ci gaba da ibada don ya gode ma Allah bisa ga wannan gafara da ya yi masa. Mun fahimta? Saɓanin mu a yanzu, a lokacin da ka gabatar da kake da buƙata a wajen Allah, ka zage da azumi da addu'a da karatun Qur'ani da nafila, sai bukatan ya biya sai ka daina. Haka ne ko ba haka ba? Ɗalibi ne ya fuskanci jarrabawa, yana son ya ci jarrabawa, sai ga ƙiyamun laili, ga ƙunutu, ga azumi, ga kaza, ga kaza, da sadaka duk zai yi. Aka zo aka yi jarrabawa, result ya fita, ya ci. To shikenan, ya tattara wa fa ya ajiye, sai lokacin da zai tashi neman aiki kuma ya kawo, ya yi kamar sinadarin yaudara ne zai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimci abin? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi an gafarta masa na baya, na gaba an gafarta, ya ce fala akun abdan shakura, ba zan zama bawa mai godiya ba? To da ka roƙi Allah, ka zage kana roƙon Allah, sai ya biya maka buƙata, afala takun abdan shakura? To kai ba za ka zama bawa mai godiya ba? Ka ci gaba da yi mana don gode masa. Mun fahimci wannan? Saboda aka ci gaba za ka yi, kuma ba a son ka soma abu ma abu na ibada ka daina. Shi yasa an so ka ɗauki daidai abin da ba za ka iya kasawa ba har abada. Mun fahimci wannan? To Allah subhanahu wataala dai ya yi mana wannan bayani, ya ce kuma abu na gaba, wa yutimma ni'matahu alayka, don ya cika maka ni'imarsa a gare ka, wa yahdiyaka, ya shiryar da kai siratan mustaqima, tafarki madaidaici. Allah ya yi wannan buɗe maka saboda ya tabbatar wa annabi ni'ima kuma ya tabbatar wa annabi shirya. Na'am. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma abu na gaba kuma Allah ya taimake ka taimako kuma mabuwayin taimako, taimako gamshashe isasshe, taimako wanda yake na galaba akan maƙiyanka. Na'am.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki albishir da yi wa manzon sallallahu cewa za a bashi, zai ci Makka da yaƙi, zai karɓi Makka. Wannan Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'min. Allah ya saukar da nutsuwa cikin zukatan mu'mini. Wannan albishir kawai ya samar wa mu'minai nutsuwa a dangane da lamarin fita zuwa wannan aikin hajji da za su je, aikin umra da za su tinkari Makka ɗin nan. Mun fahimci wannan? Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya sa musu nutsuwa a zukatansu, ishara zuwa ga abin da manzon Allah subhanahu wataala ya musu ya tabbatar musu na cewa za su shiga Makka, za su ci Makka da yaƙi. Mun fahimta? Allah ya yi hakan ne ce liyazdadu imanan, Don su ƙaru da imani ma imanihim, tare da imani da suke da shi, bayan suna da imani akan alƙawarin Allah, kuma Allah ya yi hakan kuma ya ba su Makka ɗin don ya ƙara musu imani akan imani da yake suke da shi. Wannan kuma ke gwada mana cewa sai imani abu ne wanda yake iya ƙaruwa yana raguwa, saɓanin wasu aƙidu da suke ganin cewa imani ba mai ƙaruwa ba ne. Imani yana ƙaruwa tare da ƙaruwan aiki da yaƙinin da mutum yake da shi tsakaninsa da Ubangiji. Haka kuma imani yana raguwa tare da raguwan aiki da kuma shakka da kokonto da mutum yake da shi tsakaninsa da Ubangiji. Saboda haka demo kana ƙara yaƙini da Allah, imani ka zai ƙara haurawa. Demo kana ƙara ayyuka na alkhairi, imani ka zai ƙara haurawa. Mun fahimci wannan? Allah subhanahu wa ta'ala ce har ya yaka ne don su ya ƙare su da imani tare da imani da suke da shi. Allah ya ce walillahi junudu samawati wal ard. Allah shi yake da runduna na mayaka daga cikin sama da kuma ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana Allah shi yake kawo wa muminai agaji. Mun fahimta, yana kawo muminai agaji wajen taimaka musu wajen tinkaran duk wani yaƙi da suke yi, kuma agaji runduna ɗin daga sama da ƙasa. Wa kana Allahu aliman hakima, lallai Allah ya kasance mai ilimi ne kuma mai hikima ne. Allah ya ce li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya sa musu nutsuwa da su su fuskanci yaƙi, su bi wannan yaƙi, don Allah ya shigar da muminai maza da su wal mu'minati da muminai mata jannatin aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai ke gudana ƙarƙashin su. Idan sun shiga wannan aljannan, khalidina fiha, za su dawwama a cikin su. Wa yukaffira anhum, kuma sai ya kankare musu sayyi'atihim, munanan ayyukan su, ya yafe musu. Wa kana zalika inda Allah, samar musu da aljanna da yafe musu zunubansu nan ya kasance a wajen Allah fauzan, rabo ne aziman mai girma. Duk wanda Allah ya samar da shi aljanna ya kankare masa zunubi, to lallai Allah ya samar masa da wani rabo wanda yake mai girma. Allah ya ce kuma yayi wannan magana, yayi wannan buɗe Makkan nan saboda yu'azzibal munafiqina, don ya azabtar da munafukai maza, wal munafiqat, da munafukai mata, wal mushrikina, da kafurai maza, wal mushrikati, da kafurai mata, azzannina billahi, wanda suke yi wa Allah zato, zanna sau'i, kuma mummunan zato, wai suna zaton cewa Allah ba zai taimaka wa manzonsa ba idan ya fita zai je wannan yaƙi, to Allah ba zai taimaka masa ba, zai zo zarrayi, annabi ba zai yi nasara ba, Allah zai yi watsi da annabi, za su dawo ba tare da sun yi nasara ba, ko kuma za ka kashe su. To wannan shine abin da munafukai suke gani, haka kuma kafirai suke gani, shine wannan mummunan zato da suke wa Allah. Sai Allah ya ce alaihim da'iratu saw, wannan mummunan tunanin nan yana komawa ga kansu. Wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su, wa la'anahum, ya la'ance su, wa addalahum az jahannam, kuma ya tanada musu wutan jahannama. Wa sa'at masira, wannan wutan makoma gare ta yayi muni. Mun fahimci wannan? Su mu'mine da suke da yaƙini, imani ya ƙaru, sakamakon su aljanna. Kafirai da suke da shakka da munafukai da suke da mummunan tunani, su kuma koma su wutar jahannama. Shi yasa duk lokacin da ya zama al'amari na addini, ka tinkare shi da imani. Amma a lokacin da ka sa munafurci a ciki, ko kuma ka sa in yadda da abin, to makomanka zai iya zama mummuna, kamar yadda makoman wayannan. Duk abin da ake magana fa zuwa Makka ne fa. Makka a lokacin yana hannun kafurai ne, musulmai kuma suna son su je wannan Makka ne. To shi ne ake tattalin magana, in an tashi zuwa za a je a kama Makka da yaƙi, muminai suna samun nutsuwa bisa ga alƙawarin da Allah ya musu, suna samun nutsuwa bisa irin alƙawari da Allah ya musu na rundunar mataimaka da Allah ya yi musu, kuma hakan sai ya ƙara musu imani. Dama so da yawa su sahabban manzo Allah, a lokacin da aka tsoratar da su, a lokacin imani yake zama. A lokacin da aka tsoratar da su, a lokacin imani yake ƙaruwa. To sai imanin su ya ƙaru, suka tsaya haikan, suka tinkari al'amari ne. To wannan sai ya sama musu aljanna, ya kankare musu zunubansu. Su kuma munafukai suna tare, suna haɗa baki da kafurai, suna ɗaukan saƙo suna kaiwa kafurai, sannan kuma suna shakkan al'amarin, suna ganin yaƙin da wuya a je a dawo lafiya. Saboda haka sai suna kauce ma wannan ne abinda suke nuna muminai daban, in abin ya kankama kuma sai su janye jiki. Allah kuma ya san halin su, Allah ya ce makomar su wutan jahannama. Wannan kuma makomar kuma ta yi muni na.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Na'am, Allah ya ce walillahi junudus samawati wal ard. Rundunan mayaka daga sama da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Wa kana Allahu azizan hakima. Lallai Allah ya kasance mabuwayi ne, hakiman kuma goyi. Yanzu aka samu walillahi junudus samawati wal ardi an maimaita sau biyu. Malamai suna cewa lillahi junudu samawati wal ard na farko yana da alaka da mu'mini, ana wa mu'mini albishir ne na cewa akwai rundunan mayaka da za su taimaka musu. Lillahi junudu samawati wal ardi na biyu kuma ya biyo bayan maganan kafurai ne. Wannan kuma ana gaya kafurai Allah fa yana da rundunan da ba za su iya tinkara ba idan suna gani kaman taron su da yawan su ya fi ƙarfin Annabi sallam da sahabbansa. Mun fahimci wannan? Lallai Allah ya kasance mabuwayi ne a cikin mulkinsa, kuma hakiman, mai hikima ne wajen ayyukansa. Allah ya ce inna arsalnaka, lallai mun muka turo ka ya Rasulullah, shahidan, ka zama mai shaida akan al'ummarka. Ma'ana Annabi sallam shine zai zama shaida akan al'ummarsa, kamar yadda sauran annaba suke zama shaida akan al'ummominsu. Sannan al'umma Annabi suna iya zama shaidu akan annabawa da suka gabata. Al'umma Annabi kuma manzon wannan al'umman shine zai zama shaida akan ta. Wa mubashiran, kuma mun turo ka ka zama mai bishara, mai yin albishir ga duk wanda ya bi Allah ya bi manzonsa zai samu kyakkyawar sakamako. Wa nadhiran, kuma ka zama mai gargaɗi, gargaɗi ga duk wanda ya saba ma Allah ya saba manzonsa, to zai shi kuma zai fuskanci mummunan makoma. Saboda haka shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi bishara, yayi inzari, yayi albishir, ya ba da albishir da ainihin masu aikin alkhairi, sannan kuma yayi gargaɗi ga wanda suke ayyuka na munana. Allah ya ce mun yi hakan ne litu'minu billahi, yana magana da sahabbai kenan, saboda da sahabbai da mu kenan ko, don ku yi imani da Allah wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa, wa tu'azziruhu, sannan saboda ku girmama shi, shiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tuwaqqiruhu, sannan ku mutunta shi, ma'ana karanta, ku karrama shi, ku ba shi karamci da mutunci da matsayi, shi manzon Allah. Sannan wa tusabbihuhu, sannan ku yi masa tasbihi, shiwa Allah kenan. Mun fahimci bayani? Saboda haka at-tasbihu ya'udu ila Allah, sannan at-ta'ziru wa at-tawqir ya'udu ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Girmamawa da karramawa ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tasbihi ana wa Annabi, ana wa Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba wai ana wa manzo ba sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ba a masa tasbihi, shi ne ake umurta yayi tasbihi. Allah yake idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Allah ya ce sabbi isma rabbikal a'la. Mun fahimta? To duka wannan ana magana da Annabi ne. Shi Annabi umurtansa aka yi tasbihi kamar yadda aka umurce mu mu yi tasbihi, wa sabbihuhu bukratan wa asila. Mu ta yawan Allah tasbihi kuma mara iyaka safe da yamma. To manzo Allah kuma ya cancanci girmamawa, ya cancanci mutuntawa. Yana daga cikin girmama manzon Allah ka girmama iyalan gidansa. Yana daga cikin girmama manzon Allah ka girmama sahabbansa wanda suka rayu tare da shi, suka taimaka masa. Su dole ka ba su girman su, ka girmama iyalansa, matansa, ka girmama ƴaƴansa, ka girmama ainihin zuriyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wani abu da ke da alaka da manzon Allah ka girmama shi. Duk wani abu da ke da alaka da manzon Allah, kama abin da ya shafi kansa da abin da yake sakawa da ɗabi'unsa da karantarwansa da sunnarsa, dole ka girmama shi. Ne abin da ake nufi ka girmama. In kana maganar cewa a'a a manzon Allah ne, to ina za ka gan shi yanzu ka girmama shi? Amma bayan ya tafi ya bar mana wani abu nashi wanda za mu girmama. Saboda haka in ka ce za ka wulaƙanta sunnar Annabi, to baka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. In za ka wulaƙanta sahabban manzon Allah, baka girmama manzon Allah ba. Haka kuma idan za ka wulaƙanta matan Annabi, baka girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma waji umurni ne Allah yake cewa yake mana da mu girmama manzon Allah, mu karrama shi, mu mutunta shi. Ubangiji Allah ya ba mu ikon girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila, ku yi masa tasbihi shi Allah safe da maraice. Na'am.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan qadiyan ya faru ne lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki. Allah ya nuna masa mafarkinsa cewa zai shiga Makka. Bayan tun da suka yi hijira, Makka tana hannun kafurai. Mun fahimci wannan? Makka tana hannun kafurai. Manzo Allah aka zauna a Madina shekara da shekaru, ba su iya zuwa Makka ba. Sannan yana daga cikin abun da suke son kuma shine zuwa Makka su je su yi umra. Sai Allah ya nuna masa a mafarki cewa ya nuna masa ya shiga Makka, an yi umra, an yi ɗawafi, an sauke harami, an yi aski, an yanka hadaya. To mafarkin annabi kuma gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya wa sahabbai, ga fa mafarkin da muna yi. Sahabbai suka yi murna cewa ai mafarkin nan yana nuna umurnin Allah ne za a je umra. Sai manzo Allah ya shirya zai je umra. Kuma kar a manta, Makka tana hannun kafirai a lokacin. Ba a gaya wa mutanen Makka annabi zai zo yi umra ba. Annabi kuma ya shirya jama'ansa bisa ga mafarkin da ya yi da Allah ya nuna masa a bacci. Ya shirya mutanensa, bai je da niyan yaƙi ba tunda an ce ya je ya yi umra ne. Saboda haka ya hanya suka je har suka zo dab da Makka, ga Makka suna gani saura su shiga wajen Hudaybiya. Shikenan kafurai Makka sai suka samu labari, sai suka tura sojoji, sai suka killace, suka tare su, sai suka yi blocking ɗinsu, suka ce ba za su yi ba saboda ba su sanar da su cewa za su zo ba. Sannan na biyu kuma ba su samu approval na shiga Makka ba tunda yanzu Makkan ba hannunsu yake. To ishi ya taso ko? To Annabi sallam sai ya ɗauki Sayyidina Usman, sai ya aike shi ya je zuwa ga jagororin mutane Makka akai a ƙyale su shiga su yi umransu, su ba su zo da niyan faɗa ba, sun zo da niyan ibada ne. Sayyidina Usman yana zuwa sai kafurin Makka sai suka sa aka kama Sayyidina Usman aka ɗaure. Lokacin dawowa ya yi, Sayyidina Usman bai dawo ba. Sai wasu suka kenna abunan, sai wasu suka kunna fake news. Mun san fake news ai ko? Labarin ƙanzon kurege aka jefa kan ya rinka bin iska ya zo wajen inda manzon Allah yake da sahabbai cewa an kashe Sayyidina Usman. To magana ta girma ko bai girma ba? Magana ta girma. Annabi ya ce to in dai har an kashe Sayyidina Usman, duk da cewa ba a zo da shirin yaƙi ba, ba a riƙo makamai ba, amma dole sai an shiga Makka kuma sai an yaƙe su. To ka san wannan suicide kenan ko? Yauwa, ko kuka zo garin mutane, su sun shirya makamansu da komai, sun shirya ba za ku shiga garinsu ba, kuma kun bar garinku kun zo garinsu, ba ku da kuma makamai, ba ku zo da shirin niyyar yaƙi ba. Yanzu abu ya juya aka ce to yanzu mu canza tafiyar mu daga umra mu koma mu yaƙe su. Wannan ƙaramin aiki ne? To a nan ne aka samo kuma Wayanda suke munafukai suka fara tsoro, muminai kuma sai suka ƙara ƙarfafa. Shine ayoyin da muka karanta a baya. To a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bisa ga niyyarsa na yanzu a shiga a yaƙi mutanen nan ya yi masa mubaya ya kawo hannunsa ta shajar ƙarƙashin wata bishiya ne, bishiyar aduwa, sai ya miƙa hannunsa. Sahabban nan gaba ɗaya mutum ɗaya ne kawai wanda bai ya janye ya iya yi mubaya, sauran duk kowa sun da ya zo ya masa mubaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa, kowa ya ɗaura hannunsa, kowa ya ɗaura hannunsa. Ƙarshe Annabi ya ɗauki hannunsa ɗaya ya ɗaura, ya ce kuma wannan hannu na Sayyidina Usman. Ya iya, saboda in Sayyidina Usman yana nan shi ma zai yi mubaya. To shine wanda ake ce bai'atul Ridwan ɗin ke. Bai'a wanda Allah ya yarda shi ƙarƙashin bishiya ɗin. Radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka tahta shajara. Mun fahimci wannan? To shine Allah yake ba da labari, yake ce innal ladhina yubayi'unaka, lallai waɗanda suka yi maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah. To ka sani ba kai suka yi mubaya'a ba, Allah suka yi mubaya'a, saboda kai kam dan aikin Allah ne. Saboda haka ai kiran Allah ne ka isar suka amsa. Saboda haka ba kai suka yi mubaya ba, Allah suka yi mubaya. Yadullahi fawqa aydihim, sai Allah ya ce ai hannun Allah shi kuma yana sama da hannunsa. Da kowa ya aza hannunsa, kowa ya aza hannunsa, sai Allah ya ce to ni ma na aza hannuna na yi mubaya akan wannan abin da za a yi. Kun fahimci wannan? Hannun Allah yana sama da hannunsa. To wasu suka ce a'a, kar ka ce hannun Allah, don ka ce hannun Allah ka kwatanta Allah kamar da kai kenan. Mun fahimta? To sai dai ba inda na ce hannun Allah kamar nawa, kai ne ka faɗi wannan. Yauwa, hannun Allah kawai na ce. Yauwa, hannu kuma suna ne, yadu kuma a larabci haƙiƙanin ma'anar alyadu shine hannu. Yauwa, idan ka canza masa ma'ana dole sai ka samu dalili, amma ba haka ba ƙa'ida wajen fassara ayoyin Qur'ani ko hadisai za ka bar su akan haƙiƙar su a yanda suke a larabcin su, ba za ka canza su ba, dole sai ka samu dalili na canzawa. Saboda haka kai kake suranta Allah a matsayin sura, shi yasa kake tunani hannunsa kamar na waye. A'a, amma hannu irin wanda ya dace da zatin Allah subhanahu wataala shine hannun Allah. Kuma Allah ba a waje guda ba ya tabbatar yana da hannu. Manzon Allah ya tabbatar Allah yana da hannu kuma yana da yatsa. Haka manzon Allah ya tabbatar a cikin hadisai. Saboda haka shi Allah shi ya san kansa, ya ce yana da shi, kai baka taba ganin sa ba kace bai da shi. To yanzu ba ka nemi magana ba. Shi Allah ne fa ya san kansa, ya gaya maka yadda yake, kai kuma baka taba ganin sa ba kace a'a. Wannan kan ba neman magana ba. Mun fahimci bayani? Saboda haka sai mu bar shi a yanda ayoyin suke, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana sama da hannunsu. Mun fahimci wannan? To wasu suka ce yadullahi fawqa aydihim ana nufin hannun manzon Allah, tunda manzon Allah yana wakiltan Allah ne a wannan, saboda haka hannun manzon Allah a madadin hannun Allah ne. To wallahu ta'ala alam, sai dai za mu bar shi akan zahirinsa shi ne, don duk wani shishigi da kake so za ka zo kana ila'in ta'tilin ainihin siffofin Allah ne. Imani da siffofi da sunayen Allah kuma shine ka bar su a yanda suke, ba za ka kore su ba, ba za ka kayyafa su ba, ba za ka kuma awwala su ba, ba za ka tawilin su ka ba su wani ma'ana ba. Wasu ka ce a yadda Allah na kudurar Allah ne fauqa aydihim, kudurar Allah yana kan hannayensu. To wannan kayi ta'awili kenan, kuma ba a yin ta'awili sai da dalili. Mun fahimta? Haka kuma idan ka zo ka ce a wannan ai kar ka ce hannun Allah ka kore, wannan kuma kaman ka kore wa Allah siffar da ya tabbatar wa kansa kenan. Mun fahimci wannan? Ko kuma ka zo ka ce to ai hannun Allah kamar haka ne, yau kamar mutum ya ce hannun Allah kamar na wannan ya daura, to wannan kuma ka kayyafa abin da baka gani ba, don kana kayi ƙarya, don kana ba da siffar abin da baka taɓa gani. Saboda haka duka wayannan ba za ka iya yin su ba, sai ka bar su. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan hannayensu. Allah ya ce faman nakasa, bayan wannan mubaya'a duk mutumin da ya warware wannan mubaya'a din kuma alƙawari, fa inna ma yanqusu ala nafsihi, ya sani yana warware shi ne a karan kansa. Eh, mun fahimta? Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, duk mutumin da ya cika alƙawarin da ya ɗaukan ma Allah kuma, fa sayutihi ajran azima, da sannu Allah zai bashi lada mai girma. Allah ya ce sai yaqulu lakal mukhallafun. To a nan ne za a samu matsala kenan. Wa'anda su kuma suka zauna suka ƙi bin annabi a je wannan umran, don lokacin da za aka manzo Allah ya sanar a fita a je umra, wasu munafikai su sun ƙi zuwa. Suka ce to ya za a yi a je garin da kafirai suke riƙe da su, garin da aka koro mu ba notice ba approval, mu tashi mu je.
Sai suka ƙi zuwa, suka ja jikinsu, suka ɓoye. To shine Allah yake ba da labarin su. Su suna ga sun ɓoye, Allah kuma yana sane da su. Allah ya ce sai qul lakal mukhallafuna, wayanda suka zauna suka ƙi binka zuwa wannan umran, minal arabi, daga cikin larabawan ƙauye, za su zo suna ce maka shagalatna amwaluna wa ahluna, wallahi mun shagaltu da dukiyoyinmu ne, dabbobinmu ba masu kula da su, mun shagaltu da iyalanmu, ba mu kintsa ba da sauransu. Za su ringa kawo muku korafi na dukiya da kuma iyali. Fastaghfir lana, saboda haka ya Rasulullah, mun yi kuskure, ka nema mana gafara. Haka za su ringa zuwa da uzuri na ƙarya. Kuma duk yaƙin da ake, manzo Allah yake zuwa, haka ana samu munafikai su ja jiki, daga baya su zo suna yi wa manzon Allah ƙarya da uzuri na ƙarya. Manzo Allah kuma sai musu gafara, tunda bai san abin da ke ɓoye, baya hukunci da abin da ke cikin zukatansu, don bai san abin da ke cikin zukatansu. Yana amfani da abin da ke zahiri ne, sai ya yarda da abin da suka faɗa, sai ya nema musu gafara. Mun fahimta? Sai Allah ne yake fallasa su. Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim, suna faɗa da harshen su, ma laysa fi qulubihim, abin da babu ci a cikin zukatansu. Za su zo suna bayyana maka cewa mun shagaltu da dukiyoyin, mun shagaltu da iyalanmu, akwai matsala idan mun tafi a kaza. Allah ya ce ƙarya suke yi, abin da ke cikin zuciyarsu ƙarya ne, ba haka ba yake. Qul, Allah ya ce ka ce, faman yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a. To wa ya isa ya mallake muku wani abu a wajen Allah idan Allah ya nufe ku da wani cuta ko ya nufe ku da wani amfani? In dabbobin ku gaba ɗaya za su mutu, akwai wanda ya sai hana Allah ne? In Allah ya nufi dabbobin ku nan zai rayu, in ba ku nan ba za su rayu ba? Za su rayu. Saboda haka kar ku ɗauka ƙin fita mu je umran nan shine ya ba da dama ya kare muku dabbobin ku. Allah ne ya kare. Saboda haka kun fita kun je, Allah ya nufi dabbobin za su amfane ku, za su amfane ku. In kuma kun zauna a gida, Allah ya nufi dabbobin nan za su cutu, za su cutu. Haka kuma iyalanka, in ka zauna ka ƙi ka bi ka je ka yi wa Allah aiki, baya hana cewa iyalanka su cutu. In ka fita ka tafi kuma baya nufin Allah ba zai iya ba su kariya ba. Mun fahimta? Haka Allah ya ce ka gaya musu. Bal kana Allah bima ta'maluna khabira, bari Allah dai ya kasance abin da duk kuke aikatawa Allah zai ba da labari, yana sanin shi, zai ba ku labari. Allah ya ce bal zanantum, ku dai kuna zato ne, Allah yan qalibar rasul, kuna tsammanin manzon Allah in ya je ba zai dawo ba, wal mu'minuna, da kuma mu'mini da suke tare da shi suka je nan ba za su dawo ila ahlihim, zuwa ga iyalansu ba, har abadan, har abada. Wai sun ɗauka tunda annabi ya ɗauki mutane an je wannan, mutanen Makka za su tarwatse su gaba ɗaya, su halakar da su, ba za su sake dawo ba. Mun fahimta? Wa zuyina zalika fi qulubikum, hakan sai ya adanta a zukatanku, har kuna ma fata ina ma idan ya je kar ya dawo. Munafukai kenan, har suna ma fata ina ma in manzon Allah ya je da musabbansa kar su dawo daga wannan tafiya ne. Wa zanantum zanna sau, kuna zato zato kuma wani mummunan zato, wa kuntum qauman bura, ku kasance mutane ne halakakku. Na'am. Wa man lam yu'min billah, sai Allah ya ce amma duk wanda bai yi imani da Allah ba, wa rasulihi, kuma bai yi imani da manzonsa ba. Daga cikin imani da Allah, gaskata alƙawarin da Allah ya yi wa manzonsa. Wanda duk bai yi imani ba, fa inna atadna lil kafirina sa'ira. Allah ya ce to lallai mun tana da makafurai wuta wanda yake kiransa sa'ira, wuta mai kuna. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبئكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sama da kuma ƙasa gaba ɗaya na Allah ne, sarrafa shi da ainihin mallakarsa Allah ne subhanahu ta'ala ya mallaki wa'annan abubuwa. Yaghfiru liman yasha, yana gafarta ma wanda ya ga dama. Saboda haka don kun zo kun kawo uzuri kun nemi manzon Allah ya nema muku gafara, ai Allah ne cikin ganin dama sai ke gafarta ma wanda ya ga dama. Wa yu'adhibu man yasha, in ya ga dama kuma yayi wa wanda ya ga dama azaba.
Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai yawan gafara ne ko mai jin ƙai. Sai Allah yake gaya wa annabi, sai yaqulul mukhallafuna, su wa'anda ba su je yaƙin nan ba za su zo su ce, idan alaftum ila maganima, idan kuka tafi wani yaƙi din inda za ku samu ganima, za su ce litakuzuha, don ku je ku ɗauko wannan ganima ɗin. Za su ce zaruna na tabi ku, ku bari mana mu zo mu bi ku, tunda sun ji akwai ganima. Eh, ku bari mu bi ku. Yuriduna yubaddilu kalam Allah, suna son su canza maganan Allah. Abin da ya faru da aka je sulhu Hudaybiya, ba a samu an shiga Makka ba, aka yi sulhu. A dole manzo sallallahu da sahabbai ba su ji daɗin tafiyar ba, saboda me? Ga abin da Allah ya yi alkawari kuma ga abin da suke sa rai, amma dai kafirai sun zo sun hana su duk da Makka kuma. Mun fahimci wannan? To sai abun bai musu daɗi ba, amma kuma ba su da iko canza abin da Allah ya kaddara, ba su da ikon su saba wa Allah akan abin da ya faɗa. Dole suka yi imani, suka bi abin da Allah ya ce, suka sauke haramin su, suka yayyanka dabbobin su, suka aske gashin su. To da suka yi wannan, sai Allah ya ce to kar ku damu, akwai Khaibar, za ku je Khaibara, babu yaƙi, za ku shiga Khaibara ku ɗebi ganima. Ma'ana kamar compensation Allah zai yi musu akan abin da suka rasa na shiga Makka. Mun fahimta? To ka wayancan munafukai din da suka zauna suka ƙi zuwa yaƙi, suka ƙi zuwa ainihin Hudaybiya, lokacin da aka dawo, a wancan lokacin da Allah ya ce ya musu alƙawarin Khaibar, sai ya kafa musu doka kuma. Shi Khaibar tunda za a je ɗaukan ganima ne ba yaƙi ba, don Khaibar ba za su iya faɗa da annabi ba, za su gudu ne su bar musu su ɗebi ganima ne. Mun fahimta? A kama na kamawa, a ɗebi ganima, kuma manzo Allah ya samu ganima mai yawa a Khaibar. Sai Allah ya ce to shi zuwa Khaibar babu wanda zai je Khaibar sai waɗanda suka je Hudaybiya. Sai aka kafa doka, sai aka ce sai waɗanda suka je Hudaybiya su kaɗai ne za su je Khaibar, tunda kamar ana za a biya su ne ko kuma ana an wahala can za a samu. To da aka zo sai a ce an saka sanar za a je a tinkari Khaibar da yaƙi, kuma za a je a samu ganima. Sai munafukai din suka zo suka ce to ya Rasulullah, a bar mu yanzu kan za mu je yaƙi. Da suka hangi cewa alkhairi ne za a je a samu, suka ce ya Rasulullah, zaruna na tabi ku, ku bar mu yanzu kan mu za mu zo mu bi ku. Eh, shine Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, ai suna son su canza maganan Allah da ya ce ba mai zuwa Khaibara sai waɗanda suka halarci Hudaybiyyan nan. Yanzu wannan maganan suna son su canza. Eh, sai Allah ya ce ka gaya musu lan tattabi'una, ba za ku taɓa bi mu ba. Eh, me yasa? Kazalikum qala Allahu min qabl, haka Allah ya ce tun da tun a baya. Eh, saboda haka ba wai mun kana kuma Allah ne ya ce ba za ku bi mu ba. Mun fahimta? To da ya gaya musu cewa ba za ku bi mu ba, me yasa? Allah ne ya faɗa cewa ba za ku bi mu ba. Fa sai yaquluna, zaka ji suna ce maka bal tasuduna, kai dai wannan dai hasada kuke mana dai. Eh, hasada kuke mana. Eh, in ba hasada ba, tunda kun ga za ku je ku samu, yanzu kun ware ku ce banda mu, inda wahala ne za ku ce mu zo mu tafi. Eh, sai suka ce wai hasada ne. Alhali manzo Allah ake gaya wannan fakar kamanta. Eh, kuma Allah aka ce ga abin da ya faɗa ba, amma sai suka ce a wai suka fassara shi a matsayin hasada, a matsayin hasada. Bal tasuduna, Allah ya ce bal kanu la yafqahuna illa qalila, su mutane ne wanda ba sa fahimta sai kaɗan, duk yanda kai da su ba za su fahimta. To munafiki baya fahimta, kafiri baya fahimta, haka dole sai dai ka da su a haka ne. Eh, amma kuma kar ka yadda saboda wai don ba za su fahimce ka ba kai ka sauka akan ka'ida na addini. Manzo Allah don ba za su fahimta ba ya yadda ya ɗauke su? Ba zai ɗauke su ba, don Allah ne ce kar ka ɗauke su. Inda Allah ya ce kar ka yi, ka tsaya akan Allah kar ka yi, ya ce kar ka yi din kawai. Kar ka damu da abin da wani zai faɗa. In mutum ya so ya zage ka, wani ya ce kai mugu ne, ko ka ce baka da adalci, kuma a ce maka komai, Allah ne ya baka daman ka yi haka kai. Mun fahimta? Saboda haka duk lokacin da zaka tsaya akan umurnin Allah, umurnin manzon Allah, kar ka waiwaya zuwa ga abin da wasu wawaye kuma za su faɗa. Don wawaye idan sun tashi magana ba za su taɓa gaya maka wani abu mai daɗi ba. Duk abin da za su yi, za su kashe maka gwiwa ne wajen tsayawa akan gaskiya. Saboda haka kai kuma ka tsaya akan gaskiyarka kawai, ka tsaya akan adalcinka kawai. Na'am.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج. ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار. ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah, lil mukhallafina, wa'inda suka zauna ba su bi ku Hudaybiyyah nan ba, ka gaya musu min al arabi, cikin Larabawa na ƙauye, ka gaya musu satul auna ila qaumi Haibara kan ba za ku je ba, don Allah ya ce ba za ku je ba. To amma kar ku damu, da sannu za a kira ku fita yaƙi kuma ila qaumin, zuwa ga wasu mutane, uli ba'asin, wanda suke da tsanani, shadidin, masu tsanani, masu ƙarfi, masu tsanani. Ba dai yaƙi kuke so ba? To akwai wayanda za a tinkara, wayancan in ba dama, su ne irin tawagar su Musailamatul Kazzab da murtaddin wanda suka yi ridda, suka je suka haɗa, suna da ainihin runduna masu ƙarfi, masu zafi. To kar ku damu, tun da dai yaƙi kuke so, to za a kira ku mu je mu tinkari wa'yancan mutane ɗin, tuqatilunahum, ku je ku yaƙe su, aw yuslimuna, ko kuma ku sa su musulunta, wanda suka yi ridda ku maido da su cikin musulunci, ko kuma ku kakkashe su. Mun fahimta? Fa in tudi'u, idan har sun yadda sun maka biyayya zuwa wannan yaƙi, yutikumullahu, lalle ga in tudi'u, idan kuka yi yarda kuka yi wannan biyayya, yutikumullahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada wanda yake mai kyau. Wannan shine abin da Annabi ya gaya musu. Tunda ba ku je na farko ba, kun nemi gafara, an roƙa muku gafara. Na biyu kuma an ce banda ku, to yanzu za a sake fita. Saboda haka idan kuka yadda kuka yi biyayya, aka je aka yi wannan yaƙi, ko a kakkashe su ko a musuluntar da su, to lallai za ku samu lada, lada wanda yake mai kyau. Fa in tatawallau, in kuma lokacin ya kuka sake juya baya kuka gudu, kama tawallaitu, kamar yadda kuka taɓa juya baya kuka gudu a baya, min qablu, a gabanin wannan, yadhibkum azaban alima, Allah ce to zai muku azaba, azaba kuma mai raɗaɗi. Mun fahimta? Saboda haka wannan yanzu ana jiran lokacin fita yaƙi ya yi, bari a jira. In sun yadda sun fita, to za su samu lada, idan suka yi kuma azabar Allah ya Allah ya ce a cikin wannan maganar juyawa, laisa alal a'ma, shi makaho bai yi bai ya, saboda makaho yana da kasa, yaƙi ba yadda za ka yi, za ka yi yaƙi kuma kana makaho ba ka gani. Saboda haka Allah bai ɗaura wa makaho zuwa yaƙi ba. Wala alal a'raji haraj, kuma wanda yake gudu mara shi ma ba zai je yaƙi ba, Allah bai ɗaura masa. Wala alal marid, amma su ɗin alal marid, haka kuma mara lafiya, shi ma ba a ɗora masa ya je ba tunda bai da lafiya. Amma idan sun je ba, ba wanda yake laifi ne idan sun je, idan sun je sun kyauta, amma kuma duk ba su je ba kuma ba sa cikin wayan da ake ce musu sun yi. Mun bayyana. Allah ya ce wa yuti Allah wa rasulahu, wanda yi wa Allah da'a, ya yi wa manzon Allah da'a, yudkhilhu jannat, Allah zai shigar da shi aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, da kuma ke gudana a ƙarƙashin. Man yatawalla, duk wanda ya juya baya ya yi wa Allah da'a, ya yi wa manzon Allah da'a, yu'adhibhu azaban alim, Allah ya ce za a yi azaba, azaba kuma mai.
بسم الله. نعم. 40, 47. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin, haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai iz yubayi'unaka tahta shajara, a yayin da suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, shine bai'u ya wannan bai'a na Ridwan wajen sulhu Hudaybiyya. Allah ya ce fa alim ma fi qulubi, Allah ya san abin da ke cikin zukatan su. Fa anzala sakinata alayhi, sai ya saukar da nutsuwa a yayin da aka ce muku a zo a yi mubaya'a, za a shiga a yi yaƙi, madadi a yi kuma. To kowa akwai abin da yake ji a ransa, akwai maganar tsoro da tsoro da gaskiyan adam. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jefa musu nutsuwa, sai suka ga kawai sun samu nutsuwa da ainihin wannan decision da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka samu nutsuwa da irin masu mataki da Annabi ya ɗauka na tunkara matsala dangane da lamarin sai na mun fahimta. Wa anzala Allahu subhanahu wa ta'ala sakinata alaihi wa asabahum fathan qariba, sannan sai aka samar da nasara. Fathu wani shine nasara duk da yake gare wa lokacin. Fathu ma suka ce shi ne sulhu da ya da kan kira shi, saboda shi ɗin ya shi ne sanadin da ya samar da bacin lokacin da aka yi baya aka gama aka zartar za a kayan maka, sai Allah ya jefa su cikin zukatan mutane da ƙarfinsu da makamansu da waye suke su suka yi maza maza suka tafi na Usman, sai suka tura su
Mahaifin ma da ya ɗauki kuɗin kawo muna Kano.
fahimta, suka tura nan ne su kar a yi yaƙi, a bar maganar yaƙi. Da Allah ya ce ya samar muku ainihin fathan qariba, shine wani buɗi kuma wanda yake na kusa, wa ganima kasiratan, da kuma ganima mai yawa, ya ku zo na wanda za su ɗauka, shine wanda muka yi maganar Khaibar kenan. Lokacin da aka sa musu nutsuwa, kar ku damu, ku sauke haramin kuɗi, ku yi sulhu din. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Madadin wannan ku je ku yaƙi Khaibara, za ku samu dukiya kuma mai yawa, kuma za ku samu nasara. To sai aka kwantar musu da hankali da wannan ne. Mun fahimta. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne, hakiman kuma gwani. Allah ya ce wa'adakumullahu maghanima kasiratan, Allah shi ya muku alƙawarin za ku samu ganima mai yawa, ta ku zuna ha wanda za ku karɓa, fa ajjala lakum hazihi, madadin wancan ne sai ya gaggautar muku da wannan maganar sulhu Hudaybiyar nan. Anan kuma wa kafa aidiyan nasi ankum, sai Allah ya kame hannun mutane, ma'ana kafurai, da barin yaƙan ku. Madadin su yaƙe ku, sai Allah ya jefa muku tsoro, ya jefa musu tsoro, sai suka janye maganan yaƙi, suka saki Sayyidina Usman, suka nemi a yi sulhu. Duka wannan aikin Allah ne subhanahu wataala. Allah ya ce yayi haka litakuna ayatan lil mu'minin, ya kasance wannan aya ce daga Allah ga mu'mini, su san Allah subhanahu wataala yana da iko akan komai. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, kuma Allah ya yi hakan ne don ya shirye da ku ta farke madaidaici, madadin a samu wasu daga cikin su fara ridda su janye. To Allah subhanahu wataala sai ya yi haka saboda ya samar muku nutsuwa, ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da manzon Allah ya yi. Wannan shine abin da ya faru. Na farko dai abin da ya kamata mu sani, ganima shine farko lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta musu cin ganima. Ganima abu ne wanda annabawa da suka gabata aka haramta musu. Su magabata su an haramta musu cin ganima. Duk abin da aka samu a wajen yaƙi, Allah zai turo wuta ne ya zo ya cinye abin. Mun fahimta? Amma annabi, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙarfafa ta da halatta mata cin ganima. Mun fahimta? Shi yasa Allah yake ta magana cewa za ku je ku samu ganima mai yawa, ku karɓa ku ɗauka. To akwai ƙa'idoji yadda ake rarraba ganima, wannan kuma in an zo mahallinsa za a yi bayani. Sannan abu na biyu, abin da malamai suka shar'anta ƙarƙashin wayannan ayoyin gaba ɗaya, cewa da zaran mutum ya yi niyyar aikin haji ko aikin umra, ya sa harami zai je aikin haji da umra, sannan a hanya wani abu ya shiga tsakaninsa da Makka, bai samu daman ya shiga Makkan ba, to inda duk ya kasa, to a nan zai sauke haraminsa, ya yi askinsa, in yana tare da hadayansa ya yanka. Mun fahimci wannan? Wannan aikin haji na wannan ko umra na wannan shekaran ya yi feli, amma ana bin sa bashi ba, shekara mai zuwa sai ya zo ya yi. Mun fahimta? Wannan shine ka'ida abin da malamai suka shimfiɗa da ƙarƙashin wannan ɗin. Shine abin da kuma yarjejeniya da aka yi cewa ba za su yi a wannan shekaran ba, su yi drawing, sai shekara na gaba mai zuwa su zo, za su zo su yi umran su lami lafiya.
Su kuma wayancan kafirin za su yi withdrawing daga Makka, su bar musu Makka, su umra su gama na kwana 3, shikenan su koma. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da ya wakana. Allah madaukakin sarki ce wa ukhra, akwai wani kuma daban, lam taqdiru alaiha, wancan ba za ku iya, ba ku da wani iko akai, ma'ana ba za ku iya tinkaran sa ba. Qad ahada Allahu biha, Allah ne ya kewaye muku wannan, Allah shi ya samar muku. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah ya kasance shi mai iko ne bisa dukkan komai. Khaybara, Allah ne subhanahu wataala ya azurta ku da mamayan Khaybar. Allah ne ya taimaka muku kuka yi nasara akan Khaybar din, ba wai iyawan ku ba ne. Ba wani fada da suka yi a wancan Khaybar, ba wanda ya ji ciwo, ba wanda ya ji rauni, ba wanda ya sha wahala. Sun je kawai suka ɗebi ganima, Allah ya kare musu barayi. Da Allah ya jefa musu tsoro suka gudu suka bar gari, wancan kuma suka shigo suka ɗebi abin da za su ɗiba suka dawo. Na.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah madaukakin sarki ce walau qatalakumul ladina kafaru, da a ce kafirai sun yaƙe ku. Mun fahimta? Sun fi kafirai Makka din sun ce za su yaƙe ku, sun shawarta cewa za su yaƙe ku ne. Lawallaw adbara, da sun juya da gudu. Summa la yajiduna waliyan, sannan ba za su samu mai jibintar su ba, wala nasiran, ko mai taimaka musu. Ko da sun yi niyan za su yi yaƙin ma ba za su iya kai labari ba, don already ba su da wanda zai agaza musu. Allah kuma zai agaza wa mu'mini, ya yi alƙawarin wannan. Allah ya ce sunnatallahi, wannan shine sunnar Allah allati qad khalat min qablu, wanda ta tun da can ma ya riga ya gabata wajen taimakawa mu'mini da kuma karya ainihin kafirai. Mun fahimta? Kullum Allah subhanahu wataala da manzonsa da mu'mini su suke samun taimakon Allah, su suke samun nasara akan kafirai. Mun fahimta? Wala aglibanna ana wa rusuli, ko ni da manzanni na muke samun galaba akan kafirai. Wannan kuma shine tsarin Allah. In kaga ba muminai ba su samu nasara akan kafirai ba, to sai an samu matsala daga cikin muminai. Da aka je yaƙin Badar, adadin muminai kaɗan, adadin kafirai shi yake da yawa. Mun fahimta? Wanda har muminai ba su je da niyan yaƙi ba, sun je tare ayarin yan kasuwan ayarin Abu Sufyan ne da kayayyakin kasuwan fatocinsu, ba da niyan yaƙi ba, amma sai kuma kafirai suka shirya yaƙi za su murkushe annabi da kuma sahabbai. Wanda idan da an bayyana wa kowane ɓangare haƙiƙanin al'amari, mun fahimta, to da ba a yi yaƙin ba. Sai Allah ya ce sai muka sa adadin kafirai ga idon mu'mini ƴan kaɗan. Sai zamanin mu'mini suna ganin kafirai ƴan kaɗan, kafirai suna ganin mu'mini ƴan kaɗan. Mu'mini suna ga to tunda ba su da yawa mu je mu murƙushe su. Kafirai suna cewa to tunda ba su da yawa mu je mu murƙushe su. Yace liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ya haka ne saboda ya tabbatar da abin da dama yake son ya kasance. Don kar a kowa ya ja jiki. Haka aka zo aka gauza mu'minai ɗin da ba su kai adadin su, ba su kai komai din ba, suka zo suka yi nasara. Kaga shine taimakon Allah din da yake taimakawa mu'minai da kuma manzanninsa. To amma da aka zo yaƙin Uhud, manzo Allah sai ya tsara musu yaƙi ne, ya ba su umarni. Har ma aka fara yaƙi, musulmai sun fara samun nasara, sai suka zo suka saba umarnin manzon Allah. Saba umarnin manzon Allah sai ya juya maganar ma yaƙin gaba ɗaya. Aka zo aka karya muminai, aka kakkashe muminai, aka jiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai daga baya Allah ya kawo ɗauki, aka sake koran kafirai ne. Mun fahimci wannan? To kaga idan har za a bi umarnin Allah, za a bi umarnin manzon Allah, ko da mumine ɗin su ne ‘yan kaɗan, alkawarin Allah ne ya ce shi da manzanninsa su ne za su yi nasara. Saboda haka a kullum mumini shi zai yi nasara akan kafiri, sai dai idan mumini ɗin ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah. Wannan kuma shine sunnar Allah tun da can ma yanda ya gabata. Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila. Lallai ba za ka taɓa samun wani canji ba dangane da sunnar Allah da kuma tsarin Allah. Mu sai mu saka shi a nan. Wa huwa allazi kaffa aydiyakum. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.